Da ka ji wani sabon clip yana kushewa, yana aibatawa, yana lalata shi kenan, sai ka ana ragab, sai ka cafka, sai ka hau. Ba kai aiki da koyarwar Alƙur'ani ba. Alƙur'ani cewa ya fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ka ji wani ya taɓo sufanci, ya taɓo ahlul lahi, idan Ƙadiriya aka taɓa, sai ka tafi wajen malaman Ƙadiriya ka tambaye su ka ji yaya matsalar take. In Tijjaniya aka taɓa, sai ka tafi wajen shehunan Tijjaniya ka ji yaya matsalar take. Idan sufancin gaba ɗaya aka taɓa, sai ka tafi wajen duk wanda ka ga dama, ko Ƙadiriya ko Tijjaniya, tunda dukkaninsu sufayen ne, ka ji ya matsala take. Amma mutanen yau ba sa yin haka. Wallahi da mutane suna aiki da wannan koyarwa ta Alƙur'ani, da ba a samu wanda zai wahabiya ba, sai wanda kurin tsautsayi ya kama na ƙaddara. Amma wahabiyar da mutane suke a wannan zamani da duk bace-bace da mutane suke kamawa na da gangan ne. Babu wani abu da ka saki naka ka kama wannan sabon harigidan da sabuwar hayaniyar kake ɗauka cewa ita ce gaskiya. Babu wata matsala guda ɗaya da kaje wajen ma'abotanta ka nemi bayani aka gaza yi maka bayani, babu. Kun mutum hakin cewa yake ya zama shi ne malamin kansa, shi ne alƙalin kansa. Yana jin sabon abu shikenan carab sai cafka, da ya ji sabon abu shikenan carab sai cafka. To ina kiran al'ummar musulmi zuwa komowa ga koyarwa Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ya ɗora mu akan hanyar da da mun tsaya mun bi ta zai wuya mu halaka. Wannan koyarwa ita ce ta fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.